Na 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 na.
I say H hip hop. I say H hip hop.
Hey, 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 hip hop. Da ni da kuma kama hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, hip hop wanda mu kamo hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Yeah. Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Machiavelli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Ok, to assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kenan dai, watan dai na H Hip Hop, inda muke cikin watan garin Jos dai a cikin wannan satin dai, inda za mu je mu kawa watan ko kuma ce mu kaiwa a watan ainihin Khalid Taku watan ziyara, wanda shi ma daidai a cikin wannan shirin namu na H Hip Hop za mu je mu ga wane ne Khalid Taku. Na san kun ga shi cikin shirin zafafan nau'o'i guda 10, zan iya cewa dan jima kaɗan. To amma fa yau fa mun shigo ne domin mu je mu tattauna a sace kawo muku wani sabon abu wanda ku kanku fa za ku ji daɗi. Amma dai ku zauna dai a gaban talabijin. In sunana dai Aminu Abba Umar, aka Enormous J, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai. So masu kallo da cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H Hop, kamar da na gaya muku cewa ina cikin garin Jos, kuma nake cewa na shigo ciki domin in zo in sada ku da Khalid Taku domin mu dan ji faɗi tashin da shi ma kansa yayi da kuma ɗan takaicin tarihinsa da dai a cikin wannan shirin. Khalid Taku yau.
Nice.
Na gode. To shi wannan Khalid Taku ɗin da ina ta lissafin cewa saboda iya taku ne aka ƙara maka da shi. Na san sunanka dai Khalid ko? So kuma zan ce kuma Taku shi nake so in ji.
Eh, haka ne. Eh, Taku dai na same shi tun daga secondary school ne.
Okay.
Amma asalin sunana Khalid Muhammad Khalid.
Okay.
Taku saboda ka san rayuwa sai a hankali mata.
Eh.
To in na shigo school haka, don ni gaskiya tun lokaci a'a ina ba na so ne in ɗauko labarin daga farko saboda bare yi kyau ba.
Ina ga dai ko kana gudun makarantar nan ne. Da an ɗan shigo sai a ɗan sale sai a eh. Okay. Allah.
Ka san mata in na zo makaranta saboda shiga na da yanayin inda nake yi shi yasa suke ce min Taku.
Eh. Eh.
Shine Khalid Taku ya bi ni.
Okay.
Ba wai ko don wani 'yan dabaru ba ne.
Eh, to ai na san ka san ka ce mutum yana taku, to maybe ko makarantar da ake shiga ne ana cikin karatu, maybe sai ku dan sulale ku dan yi tattaki sai ku ware kawai.
Eh,
Kaga daga nan kawai sai aka samu taku.
ina ba haka ba ne. Ba haka ba ne ba a ina ina.
Okay, ba shi ba ne. To yanzu Khalid Taku dai kana cikin shirin H Hop, zan so kai kanka dai kalli masu kallo ka dan ba mu dan takaitaccen tarihin ka, inda aka haife ka da faɗi tashin da kai da sauransu dai.
Eh to haka ne. Khalid dai an haife ni a Tudun Wada. Tudun Wada Jos Plateau State. Tudun Wada. An haife ni a 1987 July 7 aka haife ni.
Yeah.
To gaskiya dai ba abin da zan iya cewa saboda ka san rayuwa ba inda baya kamawa. Ni ɗin nan da kake ganina na sha wuya a rayuwa.
Gaskiya.
A duniya ake buri a sai motar hawa. A duniya ake buri a sai suturan sawa. A duniya ake buri a yo gida sabuwa. A duniya ake buri a yi mata kyakkyawa.
To maganar makaranta fa da karatu fa da.
Eh, na tsaya a diploma.
Okay, diploma.
Diploma in law.
Okay, in law.
Eh.
Yanzu kai kanka ka san dan waɗansu dokoki kenan.
Eh, a doka ba.
Eh, kuma za ka iya bin dokokin kenan.
In sha Allahu.
Eh, dan dama an ce abu doka zauna lafiya ko?
Sosai kuma ina bi ai.
Eh, to amma yanzu baka sha'awan cewa da ka gama wannan karatun ka zo har kai diploma a law za ka yi aiki da wannan ba, sai kuma na ka dawo harka na entertainment.
Eh to ka san rayuwa ba inda baya wannan ajiye mutum. Na fara akan gaskiya ni zan yi karatu.
Har ga Allah, saboda ka san yanayin ƙarfi ƙarfi ne. Na sha wuya fa, Nomis. Ka gani nan har da ko na yi.
Allah sarki.
Har tura wheelbarrow na yi saboda in rufa ma kaina asiri.
Dukkan
Wallahi.
So dai amma dai da wannan da aka taso din har aka zo aka yi diploma.
Ana faɗi tashi.
Yawwa, aka zo aka zato shi kuma harkar waƙoƙin kuma fa ta ina aka fara?
Eh, shi harkan waƙoƙi dai na fara aiki a studio ne. Saboda ina buga kiɗa da hannuna. To shine ina koya, ina koya har na zo na fara waƙa haka. Ɗaya biyu, ɗaya biyu har na fara album haka.
Gaskiya ne. So har ka zo aka fara album, to wata waƙa ce kuma kama fara yi da aka santa aka fara sanin Khalid Taku?
Eh, waƙan da na fara yi gaskiya waƙan da na fara yi shine wanda aka san Khalid Taku shine Soyayya. Wani waƙa na Soyayya, to a nan aka san asalin Takun. Sunana ɗin kenan, asalin Khalid Taku ɗin. To a nan aka san ni.
Okay, a nan aka san waƙa.
Soyayya ce a raina, soyayya ce a dona, soyayya ce ra'ayina, soyayya ce sanadina, soyayya jinin jikina, soyayya ce rayuwana, soyayya ce tushena, soyayya ce tsanina.
Ita soyayya.
Eh, amma waƙan da na fara shi ma dai na soyayya ne, amma wata yarinya na ma sunanta Aisha. Sunan waƙan Aisha.
Kuma dama an fada aiki kenan. Ka fada aiki dai ko?
Yauwa, na faɗa aiki. Na gode ma.
Eh, to kuma sai shine sai aka ɗan yi wannan ita 'yar waƙar.
Ashe ka gane.
Eh, ta ita Aisha, so that ita kanta Aisha fa ta fahimci cewa fa ana yin ta kuma ka fada aikin ta.
Sosai, sosai.
Eh, amma har yanzu kuna tare ko dai?
A gaskiya ba ma tare.
Okay, ba kwa tare. Kuma yanzu gashi eh, abin ya jima kenan.
Gaskiya abin ya jima. Sosai.
To yanzu Khalid Taku dai yanzu kaga dai mun ji da cewa dai kai haifaffen Jos ne, cikin garin, cikin unguwar Tudun Wada ko?
Mm, Tudun Wada.
Yawa, a Jos kai faɗi tashinka haka girma ka fara wannan waƙoƙin naka da sauransu.
Sosai.
To Khalid Taku, me ya ji hankalinka da kai ka fara waƙan ma? Me ya saka? Me ya baka sha'awa?
Eh, gaskiya ni tun ina yaro ni mai son waƙa ne.
Okay.
Gaskiya ni mai son waƙa hip hop ne. Don gaskiya mentor na shine Tupac.
Okay.
Ina son Tupac.
To kuma sai kuma gashi ka zo ka kana son Tupac amma kuma ba rap ɗin kake yi ba.
Eh, yauwa. Ka san rayuwa ba inda baya juya.
Eh.
Na ga rap ɗin ana ta tafiya, ana ta tafiya ba ta kawo abin hannu.
Eh, wuta. Eh, sosai.
Shine kawai sai na ɗan koma.
Da ka ga cewa kaman kai a wurinka ba zai kawo maka wata 'yar citta ba.
Ina eh shine kawai na ɗan koma. Ka gane ai.
Eh, sai ka ce sai ka ce to bari ka koma.
Na ɗan basar a gefe.
Eh, sai ka ce to barka da R&B haka da sauransu, kana ta yin waɗannan waƙoƙin.
Eh, sosai R&B.
To Khalid Taku, yanzu shi wannan album ɗin da ka yi, idan na ga waƙoƙinka da dama ma dan mun saka waɗansu a cikin shirin a Zafafa.
Sosai.
Eh, shin album ne da yake kasuwa ko a'a har yanzu ba sake shi ba?
Eh, album ne amma bai je kasuwa ba tukuna. Sai Disamba.
Disamba?
Eh, Disamba.
Dama kake sa rai za ka saki wannan shi album ɗin kenan da mutane za su iya samun sa.
Ending insha Allah. Zai je kasuwa in Allah ya yarda. Sosai.
Lokacin zaɓe na so mazaɓe masoyiya ta Allah kin shiga min mind, bakin ciki na ƙaunar ki sai da na sign dan kina ƙauna ta nuna min love dare da rana. Na sani ina da hope sannan ba na tamkar ki gaba na South West.
To shi wannan studio ɗin naka ba da ka buɗe, record label ne ko a'a normal studio ne?
A normal studio ne saboda ina da maigidana ma.
Mhm.
Sunan shi farkon maigidana da na fara aiki da shi sunan shi Bis Sadiq.
Eh. Okay.
To da na zo ana tafiya, ana tafiya, ka san ana ɗan girma.
Eh.
Duk da haka amma dai akwai wannan respect ɗin. Sai muka ware kanmu, akwai wani director na da ya fara samun kamara.
Mm.
Shi ma still yaron Bis Sadiq ne.
Mm. Mm.
To sai muka ɗan ware kanmu muka koma ya buɗe mana wani studio Laba Laba Entertainment.
Yeah.
Sai muka koma Laba Laba Entertainment.
Okay, level level.
Eh, Laba Laba.
Eh, to entertainment. Daga nan shi Okay, level level.
Eh, Entertainment.
Nan shine ko koma kenan. To ka ce ya fara sa ma kamara, kana da kana acting film ne?
Eh, har yanzu. Mm-mm. Shi ya fara samun kamara as a video director.
Okay. Okay, as a video director, watan a cikin waƙa kenan, film waƙa. To kai baka film?
A cikin waƙa. Eh, akwai na ɗan yi fim dai irin guda ɗaya, biyu zuwa uku haka.
Okay, wanda dai duka fito a cikin su?
Eh, in ka gani sai dai in ɗan ba su costume.
Okay, dama to ka san a nan ma nake so tukunan magana masu kallo fatan ni kaina fa ina shigowa cikin Jos saboda na san cewa Khalid Taku yayi nisa a harka irin ta costumes haka da shi kansa yake bawa mutane na film ya je ya gyara su.
Ina musu costume.
To ina durowa shi sa na ce ma wankan fa ne fa irin wankan Jos din da kuma Khalid Taku din nake so ya dan ba Nomis G da sauransu, you know?
No, Miss Two Fingers.
Na gode. Shi sa muna shigowa din sai aka dan mana wannan wankan muka ci to dai bari mu ma dai mu dan shigo din kamar inda boys din Jos suke, sai su dan wani basar saka wani pencil, ka gane, a jefa wata ka gane, sai kuma a cigaba da wani basarwa ana ta wani cin magani fa lalle irin su fa daga Turai suka duro.
Eh, ga wata Ray-Ban. Eh.
Eh, to gaskiya fa na taba zuwa.
To ka san Jos ɗin ne, a jinin su ne.
Kin gaskiya ne. So Khalid Taku, yanzu dai masu kallo dai muna tare da ku da cikin wannan shirin a namu na H Hip Hop, inda za mu dan tafi rabin lokacin da in kuma je mun dawo za kuma mu dora kuma daga inda muka tsaya. Da kada fa kuma ta fa kuna tare da Amina Abba Umar aka Nomis J, aka da House Rapper, aka da House Hip Hop Ambassador, aka Guy kai kauce.
Soyayya ce a raina, soyayya ce a dona, soyayya ce ra'ayina, soyayya ce sanadina, soyayya jinin jikina, soyayya ce rayuwana, soyayya ce tushena, soyayya ce tsanina. A soyayya na dace da mai suna wacce ba ta san kukana, farin cikina zuciyana, na mallaka miki ya mai suna. Komai daɗi da wuya muna tare da juna, kar a tona zuciyana. Tayon haske da farin zama tsarina, farin wata da rana hasken su bai gushewa. Kin bi da ni ta sama soyayya, kin bi da ni ta ƙasa soyayya, kin bi da ni sama, kin bi da ni ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama, kin bi da ni ta ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama soyayya, soyayya. Farin ciki na in ganni gani ni da ke, ciwo na zuciya zai warke. Kin zamani na zama ke ba ƙarya. Ko kalli kamar mu mun dace masoya, ni farin wata ita kuma zara. Da mun wuce za a hango suke idanuwan ku kuwai go ku duba. Ita nake wa soyayya na gaskiya, babu mai canza min ra'ayina. Na buɗe baki na furta sai ke, kowa a yau ya kama gwaninsa. Masoyiya kin zamo yautawa, masoyiya mai sona. Kin bi da ni ta sama soyayya, kin bi da ni ta ƙasa soyayya, kin bi da ni sama, kin bi da ni ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama, kin bi da ni ta ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama soyayya, kin bi da ni ta ƙasa soyayya.
Oye, to barka mu dan dawowa a daga hutun rabin lokaci. Dan Khalid Taku, yanzu shine zan so sani, shin shi costume din shi ka fara ko kuwa wakan ne aka fara?
Eh, gaskiya waƙa na fara yi. Saboda shawara ake bani, "Khalid, ka dinga yin costume mana." Sai in dinga cewa akwai lokaci. To yawancin kaya ma in dai na sa haka za su zo su karɓa su tafi aiki da shi. To sai na ga to me amfanin hakan, ba gwara kawai tunda ina ɗan ƙoƙarin sawa, gwara kawai in fara da kaina. Shine kawai na fara costume.
Shine sai ka fara costume. To costume kana zuwa zaka so kayayyaki ne da yawa ka zo ka ajiye ko dai a'a?
Eh, akwai wanda nake siya, amma saboda yawanci ma dai na cika na fi siya. Kawai sai dai in za a yi aiki kawai sai in iba sai in tafi da shi.
Sai kai.
Eh, in kuma akwai wanda ban da shi sai in je in nemo a wani wuri. Sai in haɗa kawai sai in.
Ike yanzu an ce ana buƙatar irin ƙananan kaya, kana da ƙananan kaya da zaka je ka ba da a saka. In an ce ana buƙatar dogaye, kana da wani telo ne da yake maka ɗinki aka yake aje su?
Ina da su. Eh, ina da tela. Ina da tela, kuma ko ba tela ma akwai mai mun ya bani.
Ok, to yanzu shi kamar irin waɗannan kayayyakin ba na costume, zan ga mutane sun tara su sun ajiye. Shin in kun yi kayan irin wajen shekara, ka fahimce ni, irin in suka shekara ana kwashewa ne a sai da su ko a sai a sake su waɗansu ko ana barin su?
Ka san kowane shekara, kowane shekara akwai wanda, misali in ce ma yanzu na sa wannan kayan misali, duk shekara, duk shekara in ya zago dole ne ka samu wannan yayin su ya wuce.
Gaskiya ne.
Ka gane? To in dai muka ga an sa ɗaya so biyu so uku haka, to sai kawai mu iba sai mu sayar. Sai a siya wasu sababbi.
Ok, sai a siya waɗansu sababbi sai a ajiye.
Saboda kar a yi ta maimai.
Kuma kana ganin cewa da ake ba da costume irin wannan kana ba da ba a saka kaya irin A cikin fina-finai iri ɗaya a ce an saka a wannan fim ɗin, an da an saka a nan wurin?
A'a.
Okay.
In dai har mutum ya san aikin shi, yanzu in na ibi wannan kayan na tafi ma da shi, to baran ƙara zuwa wani aiki da shi ba.
Okay.
Sai dai wani kuma sai in siya wani sai a making.
Gaskiya ne. So watan shi ka fara ma watan da costume ne kenan ko?
Na fara da a no, na fara da waƙa.
Da costume? Okay, okay, da waƙa. Sai daga baya aka baka shawaran cewa ka zo ka dinga yin costume yawwa.
Eh, so a hankali a hankali sai na shiga into costume.
To yanzu a nan wurin kuma shine ba cikin su ainihin waƙoƙinka ba, Khalid Taku su me suke magana akai?
Eh, akwai waƙa na da yake magana akan duniya.
Okay, duniya.
Duniya, duniya labari.
Eh, duniyar labari.
Ina kana sa shi ma a top 10.
Eh, na saka ta a top 10, amma me yasa ka yi waƙan haka kai?
Eh to in ka lura da duniya, kowa mutane sun kasu daban daban.
Mm.
Yanzu kaman kai ne in ka wuce sai a yi magananka.
Eh.
To kuma alhalin kai ba haka kake ba. Shi yasa za ka ji ina cewa duniya labari.
Gaskiya ne. Mm.
Duniya na da daɗi malam ba don mahassada ba.
Eh.
Duniya na da daɗi malam ba don na faɗa ba.
Mm.
Duniya na da daɗi malam badan na faɗa ba. Duniya da daɗi malam badan tsegumi ba. Duniya na da daɗi malam kaman karin barta. Duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, saboda ka san duniya akwai mutane iri iri a cikin shi. To shi ne ya sa na yi waƙan duniya labari.
Gaskiya ne. So kai kana taɓa soyayya, kana taɓa waɗansu abubuwa kuma da mutane za su iya amfana da shi ba, amma ina ka fi ƙarfi?
Ina taɓa waƙan soyayya. Eh, sosai, sosai har rap. Gaskiya na fi ƙarfi a R&B.
Ana ito soyayya ko dai a'a saƙo?
Eh, a'a gaskiya na fi ƙarfi a kan soyayya.
Ok, ai dama na fahimta saboda eh dama na riga na sani kai dama daga ganin ka da sauransu waɗansu ma sukan faɗa su ce ai a wannan ɗan soyayya ne da sauransu.
Saboda ka san ni ɗan soyayya ne. Eh, ka gane ai. A saboda ɗan soyayya ne. Saboda ɗan soyayya.
To yanzu Khalid kai kana da aure ne ko a'a baka yi aure ba?
Gaskiya ban taɓa aure ba.
Ok.
Ban taɓa aure ba.
Kuma kana sa rai nan gaba ɗan kaɗan za ka yi ko a'a sai an jima?
Ina sa rai nan da ɗan shekara. A ina nan da ɗan shekara mana.
Kas?
Ni ma in ɗan shiga ka gane ai daga ciki.
Ok. Eh, daga ciki.
A ɗan samu ɗan boy ko baby girl.
Gaskiya ne.
Abin zai ɗan ba da ma'ana ai.
Eh, kai ma ka ajiye da sauransu.
Na gode ma.
Eh, sosai ma kuwa. So to yanzu Khalid Taku shine inda zan je kamar inda mutane suke cewa a Jos.
Mm.
Khalid Taku ya san wanka, Khalid Taku costumier ne da sauransu ana ta magana. Shin kai a cikin kayayyakin da kake saka waɗansu kaya suka burge kai?
Eh gaskiya. Kolo?
No, irin dogayen kaya ko irin waɗannan suka fi maka?
A ka sani kai ma ai. Irin dai ƙananun dai a ɗan fita dope.
Eh, eh, a ɗan kiyaye dai sosai, eh, irin dai ba reni.
Irin ka gane ba reni yauwa swags yauwa. To amma in dai za a je wurin ɗin irin ɗan mutunci haka irin inda za a ɗan kalla a ɗan ji wannan to shine muke ɗan sa dogayen kaya.
Mm, gaskiya ne.
Amma ina dogayen kaya gaskiya.
Gaskiya. To, ka san ɗazu ina maka magana nake cewa to kaɗan dakata kana cewa no miss ka gani nan na sha wahala.
Mm, sosai, sosai.
Na me ni kana na ji a jikina. To faɗi tashin nake so in ji kafin ka kawo irin ga wannan matsayin ba faɗi tashin irin shan wahalar da kai da ina da ina da meye da meye da me kai a rayuwa saboda ka san waɗansu suna kallo kawai sun ganka clean boy ka sha wanka ana da wani Khalid Taku amma ba san me Khalid Taku ɗin ya dinka irin yayi bi ba a rayuwarsa ba har ya zo ga wannan matsayin ba.
Haka ne. Haka ne. Mm. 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 Eh. Haka ne. Haka ne.
Mm.
To masu kallo, Khalid Taku ya sha wuya.
Mhm.
A rayuwar nan ba a tuna baya nomis.
Mm. Mm.
Na sha wuya.
Okay.
Na tura wheelbarrow saboda ni gaskiya ba a wurin mamana na taso ba.
Mhm. Okay.
Gaskiya ba wurin muna da shi daidai gwargwado amma ni ba a wurinta na tashi ba.
Mm.
A wurin kakana na tashi mace.
Okay. Gaskiya. Mm.
Allah ma ya mata rasuwa.
Allah sarki Allah ya ji.
Yauwa a wurinta na taso za ta dinga gaya mun kullum tana cewa kar ka sake a dinga baka kullum ko a dinga ma kullum.
Mm.
Ka tashi ka nemi naka.
Gaskiya. Mm.
Ta dai duniya budurwa gunwawa zai magano. Idan ka ɗauka da zafi malam to za ka bano. Idan ka ɗauka a hankali duniya kai uzuri. A rayuwa da nazari komai sai da haƙuri zai zamo alkhairi. Komai za ka yi katari kada ka nuna hanzari ka kasa yin haƙuri. Ka shuka dukkanin kairi don wata sai labari zai zamo alkhairi. Duniya na da daɗi, duniya da daɗi.
Ina ball, na iya ball.
Mhm. Mhm.
Zan je in ɗan nemi kuɗi in na ɗan ji irin na ɗan broke ka gane ai saboda boys babu harka.
Eh. Eh.
Zan ɗan ɗau wheelbarrow in tafi. In aikin gini ya zo zan je in yi aikin gini.
Mm. Okay, irin wuri haka da ake gini.
Eh, in je in yi aikin gini eh saboda akwai wani brother mamana da baya son in yi ball.
Eh.
Yana gani na na je ball, ball ɗin ma a sace zan je in yi haka.
Gaskiya ne.
In dawo kawai sai in fita sana'a.
In je in ɗan tura wheelbarrow, a ɗan making, a ɗan siya riga da wando da ɗan takalmi, a ɗan fito a, ka gane ai, sai a ɗan yi yauwa sai a tafi makaranta.
Eh. Eh. Irin tsaf tsaf ɗin nan dai. Na gane.
Ka gane lokacin ina 100 level a diploma na.
Mm. Eh.
Farko farko zan tafi makaranta in je in ɗan a ɗan fito neat.
Eh.
Ka gane ai, neat shine.
Gaskiya ne eh. So shi sa kake gaya min cewa ka yi tura baro, ka yi leburanci, ka yi waye.
Na yi wahala. Dan akwai wani waƙan da na yi, wani waƙa rayuwa ta kawai na faɗa waƙan.
Mm. Okay.
Za ka ji ina cewa al'umma ku ɗan saurare ni, hankulan ku zan so ku ɗan bani.
Mm. Mm.
A Jos Plateau aka haife ni, a can Tudun Wada ban yi ƙarya ba.
Eh. Eh.
Big boy in ka ganni ba wai ba. Na tura wheelbarrow har na saba, na je aikin gini block na ɗiba.
Mm. Eh. Eh.
Duk da na kare mutuncina, kakana ta ce sannu jikana.
Mm. Na gode.
Allah ya yi maka albarka, ba kai kaɗai ba har da abokanka, ya kare ka kan sana'ar taka.
Albarka. Eh. Eh. Gaskiya da to shi to gaskiya na ji to a masu kallo da iya muna tare da kuna jin da inda Khalid Taku shi kansa yake ba da dan a tarihinsa da irin faɗi tashin da yi da wahalar da yi.
Ka gane ai. Mm.
Idan waɗansu fa so suke kawai su zama su ba su tafa ba sun cafa waɗanda suka zama irin suka kai ga wannan matsayin fa sun bi can sun yi waye sun yi mai gani suke kawai easy. Wani fa shi gani ke fa yau yau kawai fa kawai yana fitowa kawai yayi waƙa yayi menene kawai an san shi. To ba music ba, ba waye ba, kai duk waɗansu abu da mutane suke a duniya da ka sani wata na hozul wata na nema, in zaka je ka bi tarihin ainihin masu kuɗi zaka dinga jin cewa wancan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza.
Sosai.
To yanzu dai za mu dan tafi dan a hutu ne inda kuma mun je mun dawo a daga nan kuma sai kuma mu dora kuma daga inda muka saka.
Haka ne.
Kada ya fa kuma motsa fa a gaban talabijin fa ana tare ne fa da ku fa da Nomis G da AK da Hausa Rapper sannan kuma da Khalid Taku sai ku ce kai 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 kai.
Kai. No miss. Kai kauce.
Kin bi da ni ta sama soyayya. Soyayya daɗi, wataran ta yi ƙuna, ka ji babu daɗi. Zuciya ta kai rana idan ka dace a so to za ka yi murna. Har ma kai dariya, kai tsalle da murna. Ba za ni manta ba da ni da ke mai suna. A lokaci guda mun yi samo da juna. A ce na barki ni ba zan iya ba. Dan zuciya ta ke kaɗai ta nuna. Da can da na yau a gunki na yi murna. Domin yau kin zama ɓangaren cikin jikina. Babu mai raba hanta da jini. Za a yi ɓarna soyayya ce garkuwa. Masoyiya, kin bi da ni ta sama soyayya. Kin bi da ni ta ƙasa soyayya. Kin bi da ni sama, kin bi da ni ƙasa, kin bi da ni tsakiyar mutane. Kin bi da ni ta sama, kin bi da ni ta ƙasa, kin bi da ni tsakiyar mutane. Kin bi da ni ta sama soyayya. Soyayya. Gane cikin lambun soyayya na yi dacen ya mai kunya. Ba zan bar ki ba a baya. Ga ki da kyawun sura ga dogon hanci, balle ta yo fari da idaniya. Kin iya kwalliya, kin iya sa kaya, kowa ya ganki sai ya kyasa. Ke ce wacce na fi so zuciya ta cike da so, yar farar yarinya. Wallahi na ƙara faɗa zuciya ce ta haddasa, ba batu na jayayya. Na yo kiran ki zo taho gare ni, zo ki durƙuso ki bar ruwa na soyayya. Soyayya, ki bar ruwa na soyayya. Kin bi da ni ta sama soyayya, kin bi da ni ta ƙasa soyayya. Kin bi da ni sama, kin bi da ni ƙasa, kin bi da ni tsakiyar mutane. Kin bi da ni ta sama, kin bi da ni ta ƙasa, kin bi da ni tsakiyar mutane. Kin bi da ni ta sama soyayya. Soyayya ce a raina, soyayya ce a dona, soyayya ce ra'ayina, soyayya ce sanadina, soyayya jinin jikina, soyayya ce rayuwana, soyayya ce tushena, soyayya ce tsanina. A soyayya na dace.
Ce da mai suna wacce ba ta san kuka na, farin ciki na, zuciya na, na mallaka miki ya mai suna.
So barkan mu dan daga dan na hutu rabin lokaci a daidai cikin wannan shirin namu kenan dai na H hop. Khalid, yanzu inda za mu je kuma shine mu dan jito a cikin wannan harkokin naka da kake na waƙoƙi irin na waɗannan R&B, hip hop da sauransu. Shin kana zuwa shows haka, kana performing?
Eh, ina zuwa shows.
Da waɗansu shows duka je da kake ganin?
Ina zuwa show a Kano, ina zuwa Sokoto, ina zuwa Gombe, Bauchi.
Ok, duka wannan wuraren duk kana zuwa su, ka je Sokoto, ka je Gombe da sauransu. Shin akwai wani show da kuke tsarawa ne a nan a Jos irin kowane shekara ko kowane wata da sauransu?
Sosai. Eh, muna yin haɗa show haka in dai har muka ga mutane sun ɗan ka san akwai wanda ba a nan suke zama ba, kaga kamar December.
Eh.
Inda ya zo to muna haɗa shows a December.
Ok,
Both Christian and Muslims.
To yanzu kana ganin abin da nake tunanin cewa ka san shi artist in ba yana zuwa yana performing a wajen shows haka dan dama ba, ka gane?
Haka ne, haka ne, haka ne.
Yawanci a nan ne wajen da suke dan samun kuɗin.
Sosai, sosai.
Yau a gayyace ka can a biya kaza a irin dai haka za ga a nan ne ake dan samun waɗansu abubuwa, don ko a turan ma performing ɗin da ake zo a yi a nan ne ake dan samun waɗannan canjin.
Sosai, sosai.
Ku kuna samu, kuna zuwa shows haka sosai?
Eh, muna zuwa show kuma muna samu, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ka san ba a rena wannan, a hankali a hankali ne wata rana sai ga an wuce wurin.
Eh, gaskiya ne sosai, tun dama kai kanka baka san cewa za ka kawo ga wannan matsayin ba, kuma sai gashi kuma wannan lokacin ka zo ka kawo ga wannan matsayin.
Sosai. Na gode ma. Wallahi haka ne.
To nan gaba in Khalid kana sa rai kai kanka za ka yi fim haka naka na daban?
Eh, abin da yake cikin budget ɗina, shirye-shirye na kenan.
Ok.
Gaskiya fim nake so in yi nawa. Gaskiya abin da yanzu yake gabana kenan kawai.
Ok, kana sa rai kai ma nan gaba za ka yi fim naka wanda za ka kai kasuwa da sauransu, kuma sannan waƙa kuma.
Sosai.
To shin a gaba kana son za ka yi facing fim ne ko da ita waƙar?
Ah, both, both eh.
Ok, dukkan su guda biyun ko?
Ai ba zan bar waƙa ba Nomis.
Gaskiya ne. Dole ne.
Ai waƙa ta mun riga ta mun wando kuma sai a bar ta.
Da gaskiya. Eh.
Ai ba zai yiwu ba Nomis.
To.
Kin bi da ni ta sama soyayya, kin bi da ni ta ƙasa soyayya. Kin bi da ni sama, kin bi da ni ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama, kin bi da ni ta ƙasa, kin bi da ni tsakiyan mutane. Kin bi da ni ta sama soyayya. Soyayya.
Yanzu Khalid Taku, yanzu menene irin kake shiri a nan gaba wanda irin ka saka shi a cikin zuciyarka cewa shi kake son ka ga cewa ka cimma a irin matsayi a kansa?
Eh, gaskiya abin da nake so in cimma matsayi a kan shi ne in ga na sake album ɗina.
Mhm.
Idan har na sake album ɗina to shine dai yanzu kawai a gabana wanda nake ganin kawai ya tsaya mun a wuya. To ka san abubuwan ne ba sponsors. Dole ne sai mutum yana da shi ko in kuma baka da shi fa ba za a yi da kai ba.
Gaskiya ne.
Rayuwan nan ko kuma in ce harkar nan sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi ba za a san ka ba, ba za a san waye kai ba. To haka dai, haka dai muke ɗan mu buga can mu buga nan har mu ɗan samu mu ɗan ka gane ai.
Gaskiya ne. Eh, ina fahimce ka.
To shine sosai.
To yanzu Khalid, yanzu kamar misali yanzu a cikin garin Jos, ka san Jos akan ce akwai artist da dama waɗanda suke da basira, akwai talent sosai.
Haka ne, haka ne.
To amma kuma sai in duba in ga cewa waɗansu artist ɗin da dama suna nan a cikin Jos ɗin ma ba a san da su ba. Shin rashin taimakon ne, irin backup ne da ba su da shi, ko kuma menene?
Eh, gaskiya da rashin taimako, da rashin taimako saboda kowa nashi ya sani Nomis. Yanzu misali in ban da shi ba mai zuwa ya same ni ya ce zai mun. Yana ganin ba zai ko kuɗin shi ba zai dawo ba ko ba kuma ba haka ba ne. In mutum yana da talent ka gwada shi.
Yauwa.
In ka gwada shi yau gobe gobe za ka ji jibi wasu suna maganan shi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
So to ka san cewa mun jima da kai muna magana, ka zo Kano da sauransu.
Haka ne.
Akwai lokacin da duk ka damu waƙoƙin ka su shiga cikin shirin zafafan waƙoƙi guda 10 har muka zo suka shiga ka dai damu maganar rikodin.
Sosai, sosai.
To da ka ji an ce na shigo Jos, dan saboda ka san da na tashi tahowa ma ka san kai na fara yi magana ma na ce ina kan hanya, da na gaya maka cewa a Nomis G zai zo shirin H Hop zai so, me ka ji kai a lokacin?
Eh, eh, eh. Ah, ni kawai lokacin da ka kira ni ka ce mun Nomis G yana hanya gobe zai shigo, gaskiya na ji daɗi.
Eh.
Saboda ba ƙaramin alfarma ba ne a ce yau Nomis G zai taho ya ɗaga waya ya kira ka ya ce ga shi nan a hanya zai zo. That's mean kana da muhimmanci kenan.
Gaskiya ne.
To shi ya sa kawai na ba da na ce to shi kenan tun da Nomis G zai zo to komai ma na ajiye shi sai Nomis G ya tafi.
Gaskiya ne.
Shi yasa gana kawo ka chilas.
Eh, inda aka zo ake dan chilling nan ba.
Eh, a ɗan yi chilling To ka gane.
Yawa da sauransu. To yanzu a Khalid Taku shine abin da zan so ka san in sani, kuma zan so irin masu kallo su kansu fa su sani. In gidanku irin da kake ce, da ka san cewa ka ce ai kai ka girma ne a wajen yawa Yawa mahaifiyar kakakka ko?
Haka ne. Kakana, eh.
To gidanku ku nawa ne a gidanku?
Gaskiya mu bakwai ne a gidanmu.
Okay.
Mu bakwai ne, ni ne na biyar a gidanmu.
Gaskiya ne. To asalin ku fa, ku asalin ku yan Jos ne ko ku yan Kano ko ku yan Jigawa ne ko ku yan ina ne ku asalin ku?
Gaskiya ni haifaffen Jos ne. Saboda mahaifana yana Tudun Wada.
Eh, no, ai ka san cewa yawanci ma da dama wai su mahaifaffun Jos ɗin ne. Amma zaka san ce iyayensu fa daga Kano suke, iyayensu daga Jigawa suke, waɗansu ce daga Kebbi, waɗansu ce daga Sokoto.
Haka ne. A to ni ba daga nan bane. Ni iyayena daga Nasarawa State suke.
Okay, daga Nasarawa State ne.
Nan Nasarawa, eh. Daga Nasarawa State suke tun kafin a raba Plateau da Nasarawa. Suna Jos.
Gaskiya.
Suna Jos, aka haife mu a Jos, duk muka girma a Jos. Amma iyayena gaskiya 'yan yaren Nasarawa State ne. Gaskiya.
Bangaren lafiya ko bangaren?
Bangaren lafiya.
Okay, ɓangaren lafiya kenan.
Eh, lafiya.
A zuciya ai buri samun kuɗi mai yawa, kwatankwacin duniyan nan yan uwa sai mai yin nazari. Duniya, duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam, duniya na da daɗi malam.
To ka san ni wani lokaci nakan dan manta yana ganin fa duk akwai Hausa ce dai irin da ya babbare kowa yake jin ta ko?
Eh, haka ne.
Yawa, amma sai ga akwai waɗansu yarurrukan kuma.
Eh, akwai yare.
Dama, eh.
Akwai yare. Akwai yare. Ka gani, ni yanzu dan Nasarawa State ne a wannan Nasarawa Eggon. Ni ɗan Nasarawa Eggon ne.
Na gane.
Babana dan can ne, mamana kuma 'yar Kano ne.
Okay, to kaji inda muke son mu ji tarihin kenan.
Mamana 'yar Kano ne.
Sannan mahaifiyar kai ta 'yar Kano ce, amma kuma baban kuma dan Nasarawa ne.
Ɗan Nasarawa State
Yawa da sun to kaga inda aka dan samu mix din kuma dama duk dai a cikin arewacin yawa Najeriya da Yawa, tun dama ana kuma Hausa shine babban yaren da suke yawa.
Sosai. Tunda haka ake yi. Duk an zama ɗaya. Yawwa, sosai.
To kaman kuma shi kansa, kamar yadda kuke kallon shirin zafafan waƙoƙi guda 10, ya kuke kallon sa ku da kuke nan Jos da sauransu?
Eh, gaskiya ana kallon top 10.
Eh, ya kuke ganin sa? Wani irin gudunmuwa ne kuke ganin cewa yake baku?
Gaskiya yana ba mu gudunmawa saboda yana ba mu challenge. Ah, yau ga waƙa na a cikin top 10. Ah, gobe ga waƙa na ya zo na ɗaya. To ya za ka ji a ranka?
Gaskiya ne.
Gaskiya duk mai kallon top 10, misali 'yan Jos, gaskiya suna so su ga nasu a ciki.
Gaskiya ne.
Gaskiya suna da so su ga yau ga in fa ka nuna ni fa a arewa fa ina shan kira fa, Nomis.
Allah sarki, wato duk ran da aka kalle ka zaka fara shan call a ce ai gashi nan ana kallon ka.
Ina shan kira, wallahi ina shan kira. Wallahi ai ga Khalid a arewanci, ai ya Nomis, har wannan aikin Nomis ne ai.
Gaskiya ne.
Abin da nake gaya musu kenan.
To yanzu kamar irin manyan mawaƙan da suka zo suka fita daga cikin nan fa, daga cikin garin Jos, ba sa dawowa suna ba ku gudunmuwa, suna ba waɗansu dama?
Eh, gaskiya suna ƙoƙari saboda artist din suna da yawa. Artist ne ba za su kirgu ba. Yau in ka zo ka ɗau wannan, in kai mai hankali ne yanzu misali, in ka misali kai kana record label, in ka ɗauke ni ko in ce ka ɗauki Tinkin, in ni baran jawo shi ba sai dan yi murna saboda ka taimake mu, ka rage a hankali a hankali za mu taka wani mataki.
Gaskiya ne. To kai waƙoƙi da ɗan dama da videos ɗin su kwa, waɗansu waƙoƙi ne ka featuring ɗin waɗansu kuka haɗu kai da kai da waɗansu?
Waƙan da na yi na featuring shine Masu Gidan Rana.
Ok, Masu Gidan Rana.
Eh, akwai wani waƙa Jitan From Queen, shi ma na featuring a ciki. Na featuring Execui a Masu Gidan Rana, na featuring Abdul Lamar, wani shi ma rapper ne.
Eh, su kansu da dai a cikin waɗannan waƙoƙin da ka featuring ɗinsu.
A cikin album.
Ah, to akwai kuma wani irin aiki da kake ganin nan gaba za ka yi da waɗansu manyan artist ɗin?
Eh, gaskiya ina sa rai.
Gaskiya ne.
Ina sa rai, har kai ma ina sa rai.
Ok, har da ni kai Kana sa rai nan gaba da dai za a yi aiki da sauransu.
Har kai ma ina sa rai. ɗan haɗu Sosai.
To shikenan. To masu kallo dai, yanzu mu dan tafi dan hutun rabin lokaci da cewa dai lokacin da ya fi yana ta gabatowa, kuma dama mun dan ci gaba dan tattauna, kun san wane ne Khalid Taku. To za mu dan tafi dan hutun rabin lokaci ne, kuma an mun je mun dawo kuma fa za mu dora ta. Na san ba za mu jima ba saboda dai lokacin da ya ƙure, sai kuma dai ina gani amma dai ku dai zauna gaban talabijin, za mu dan tafi dan hutu mu je mu dawo.
Duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam, ba da mahassada ba. Duniya na da daɗi malam, ba da munafukai ba. Duniya da daɗi malam, ba dan azalumai ba. Duniya na da daɗi malam, ba da mazambata ba. Duniya da daɗi malam, ba dan cece kuce ba.
Duniya na da daɗi malam, ba da makaryata ba. Duniya da daɗi malam, ba da mayaudara ba. Duniya na da daɗi malam, ba dan akwai kuɗi ba. Duniya da daɗi malam, ba da magulmata ba. Duniya na da daɗi malam, ba dan na faɗa ba. Duniya da daɗi malam, ba dan tsegumi ba. Duniya na da daɗi malam, kaman karin barta. Duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam, duniya na da daɗi malam. A duniya ake buri a sai motar hawa.
Ok, to masu kallo, barkan mu dan dawa daga dan hutun rabin lokaci, kuma yanzu dai muna dan shirin dai Khalid yanzu tunda dai a me kake ganin, zan so in ji irin saƙon da kake son saka ba wa yaran da suke tasowa da dai a cikin irin wannan harka taka. Kaga faɗi tashin da kai, don waɗansu ba sun cewa fa Khalid Taku dai yayi waɗannan faɗi tashin ba, yayi dako, yayi waye, yayi aikin ƙarfi dan dai ya tsira da mutuncinsa.
Haka ne. Sosai.
Amma na sun ganka clean, big boy, kana looking ga dan waɗansu blinks nan, ga agogo nan mai zafi nan da waye da sauransu duk dai fa, amma wani zai ɗauki cewa fa kamar yau ne.
Kai, no no.
To me zaka iya cewa da su kansu yaran da suke sha'awa kuma su ga sun zama kamar ka?
Haka ne. Gaskiya ni dai shawara na shine kar ka tsaya komai a maka a rayuwa.
Yauwa.
Saboda ka dinga hustling da kanka, kana yi ma kanka. Kai karan kanka za ka fi jin daɗi. Ba wanda zai ma gori.
Gaskiya.
Na tashi na ga gidanmu akwai baya babu ba.
Gaskiya ne.
Amma ina zuwa in hustle in samu.
Gaskiya ne.
Makaranta ko ya kai na nawa ne a gidanmu za a biya ma ka yi. Amma me ina ɗan haɗa da ɗan sana'a kuma ba ya an ƙi ni ba ne.
Gaskiya ne.
Zan iya ce ma an fi so na ma saboda ni ne na yi kama da babana ma ni.
Allah sarki, shi sa ma ake son ka kenan.
An fi so na, yauwa, an fi so na.
To kuma amma su sun baka gudunmawa a wajen wakan da kake, saboda ka san ba duk iyaye ba ne za su ɗan supporting ɗin mutum ba.
Eh, haka ne.
Eh,
Gaskiya farko da na fara basa so.
gaskiya ne.
Gaskiya basa so. To da suka ga yana ɗan kawo canji, a ɗan samu wannan, a ɗan samu wannan, to yauwa sai aka ce to shikenan, duk abin da mutum yake so kawai bara a ɗan bashi a goya mai baya yayi.
Eh, eh, sai aka ce wancan wurin fa akwai wani abu a wurin. Eh.
Shine aka bari.
Gaskiya.
Kuma mu a gidanmu in dai ka sa abu a ranka shi za ka yi, to ana baka go ahead ka yi kawai.
Gaskiya ne.
Mata ni ne kira, ku zo na ko ba dukiya mata. Naira naira, mata na san naira. Masu gidan rana, naira naira, gayu na san naira. Masu gidan rana, ina baki ni ma sai kin bani. Masu gidan rana, wayo naira, wayo daɗi naira.
Kai.
So shikenan, watan kaga su iyayenka sun yi support ɗinka, sun baka gudunmawa.
Da ni gaskiya, gaskiya.
Yawa, lalle cewa wannan tunda sun tabbatar da cewa wani abu ne kuma wani aiki ne da sauransu.
Sosai, sosai, sosai.
To a nan da zan ce dai muka zo ƙarshen a wannan shirin namu kenan dai in hip hop, inda kuka Khalid Taku, kuma na san a nan gaba ma dai yana da waɗansu sabbin ayyuka da za ku ci gaba da gani daidai a cikin shirin zafafan waƙoƙi 10. Kuma nan gaba za mu iya zuwa nan gaban ka ɗan waɗansu sabbin ayyuka dai da sauransu wanda za su zo su masu sake ganin ka daidai a cikin wannan, domin wannan shirin shi na farko da aka fara nuna ka a cikin shirin hip hop.
Sosai. Sosai. Sosai.
To ni kuma shawarar da zan ba fa matasan da suke tasowa shine fa akwai hustling ɗin da za ku tashi ku je ku nemi naku, amma fa ku tuna fa cewa fa karatu shine number one.
Sosai.
Dan shi karatu shine zai baka gudunmuwa, shine zai taimake ka ya nuna maka waɗansu hanyoyi ma da za ka iya tafi da rayuwanka, irin rayuwarka da meye ɗinka, kuma har ka tunanin cewa ma za ka taimaki waɗansu, kuma waɗansu ma su zama kai ma ka zama role model, watan ka zama wani abin koyi kenan a wajen su.
Sosai. Sosai.
To zan ba su shawara kada kowane yaro ya dinga cewa fa shi zai music. Akwai ayyuka fa da dama, akwai kai abubuwa da dama na cikin na talent wanda za mutum zai je amfani da shi dan fa ya zama wani fa.
Sosai. Sosai.
Amma ba lallai sai waƙa ba ne, amma in ma fa za ka yi to ka yi ta fa da cikin basira kuma da tunanin cewa fa ya kamata a ce kana da ilimi, domin in babu wancan za ka iya dawowa ka zo ka ɗauki wani.
Haka ne, haka ne. Akwai wannan sosai, sosai.
To shikenan dai a nan muka zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba za mu sake haɗewa da ku cikin wani sabon shirin namu kenan dai na Hip Hop dai. Kada ya fa kuma ta suna Amina Ba Umar, aka Nomis J, aka the House of Rapper, aka the House of Hip Hop Ambassador, aka Kakai Kakai Kai.
Kai kauce.
To kai kauce.
Duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam, ba da mahassada ba. Duniya na da daɗi malam, ba da munafukai ba. Duniya da daɗi malam, ba don azalumai ba. Duniya na da daɗi malam, ba da mazambata ba. Duniya da daɗi malam, ba don cece kuce ba. Duniya na da daɗi malam, ba da makaryata ba. Duniya da daɗi malam, ba da mayaudara ba. Duniya na da daɗi.
Malam ba dan akwai kuɗi ba. Duniya da daɗi malam ba dan magulmata ba. Duniya na da daɗi malam ba dan na faɗa ba. Duniya da daɗi malam ba dan tsegumi ba. Duniya na da daɗi malam kaman karin barta. Duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam. Duniya na da daɗi malam. A duniya ake buri a sai motar hawa. A duniya ake buri a sai suturan sawa. A duniya ake buri a yau gida sabuwa. A duniya ake buri a yi mata kyakkyawa. A zuciya a yi buri samun kuɗi mai yawa. Kwatankwacin duniyan nan yan uwa sai mai yin nazari. Duniya, duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam. Duniya na da daɗi malam. Duniya, duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Ga labari kan rayuwa mu bi ta sannu. Duniya mai kala kamar hawainiya mu bi a sannu. Karka ɗaukan ka kana ji da kai maza dai ka hannu. Ita dai duniya budurwa gunwawa zai magano. Idan ka ɗauka da zafi malam to za ka bano. Idan ka ɗauka a hankali duniya kai uzuri. A rayuwa da nazari komai sai da haƙuri zai zamo alkhairi. Komai za ka yi katari kada ka nuna hanzari ka kasa yin haƙuri. Ka shuka dukkanin kairi don wata sai labari zai zamo alkhairi. Duniya na da daɗi, duniya da daɗi, duniya na da daɗi malam, duniya da daɗi. Duniya, duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam, duniya na da daɗi malam. Ku sasanta yan uwana kai da shi ku haƙuri da juna. Kaga dukkanin ku yan adam ne kun zamo abokai na juna. Kai da shi ba faɗa tsakani sai ku je inuwa ku zauna. Lallai kun fahimci zance na, na ji daɗi ni a raina. Domin masoya na gaskiya an san su ne da amana. Da kai da shi bayan faɗa kun ji dai yan uwana. Duniya, duniya labari, duniya labari, duniya, duniya labari. Duniya da daɗi malam,